Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. Duniyar mata. Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku. To muna fata 'yan uwa mata ana tare da mu a koyaushe, kuma abubuwan da muke tattaunawa ana faɗa kuwa a kai. To kamar kullum muna tare da Malam Bashir Ibrahim. Malam Bashir, barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Sannan akwai Malama Bilkisu Aliyu. Malama Bilkisu, barka.
Jama'a, assalamu alaikum.
To malamai, yau sai muka ce bari mu ɗan hango ko kuma mu zo mu tattauna akan mutuwar auren iyaye mata yayin da suke so su aurar da kuma 'ya'yansu. Abubuwa da dama suna faruwa da suke jawowa ake yin wato auren yake mutuwa. A fitintunin iyaye matan ne a'a ko kuwa fitintunin damuwa ce ta iyaye maza? Bari mu je gurin Malam Bashir tunda abin nasu ne, su ne masu saki.
A'a, gaskiya zan so a nan gurin in ɗan tofa wani abu. Anti Sumayya, gaskiya mata suna ƙoƙarin su ƙwace gida, su su zama su ne mai gida maimakon uwar gida. Daga nan rikici yake ɓallewa.
Maimakon uwar gida ko maimakon mai gida?
Maimakon ta riƙe matsayinta na uwar gida, sai ta haɗa uwar gida da mai gida gaba ɗaya, ta ce haka za ta tafi.
Ita ce uwar gida, ita
ce mai gida. Saboda haka in aure ya zo sai ta haɗa da hurumin shi mai gidan da huruminta duk, sai ta haɗe ta ce ita za ta yi. Abin da kuma ke kawo haka shine sakaci da magidanta suke yi, musamman wajen tarbiyyar 'ya'yansu mata. Akwai sakaci. Ka bari tun tana saiwa 'yarka kayan kwalliya har ta zo tana ba ta kuɗin makaranta, har ta zo tana saye mata zani. To, kuma ni ina ganin duk ko da a ce ke kika ɗauki nauyin yarinya gaba ɗaya a duniyan nan ta Allah ta'ala, bai kamata ranar aure kuma ki ce ke zaki gaban kanki wajen aurenta gaba ɗaya da hurumin mai gidan shi da ke huruminki duk ki haɗe ki ce ke zaki ba. Anti Sumayya, a nan ake tafka rigima. Mai gida dole a gaya masa cewa za a aurar da yarinya kamun lokaci. Dole ya ce iya yadda a yi aure ko bai yadda ba, a nan rigima take.
To.
Sai ita kuma sai ta turje ta ce ai hidimar yarinyar nan, cinta da shanta da walhalinta baka san su ba, sai yau za ka taso ka ce min da aurenta ya tashi ka ce lokacin kai ne uba. To amma ai musulunci ya riga ya ba uba wannan hurumin. Saboda haka ai ba za ki je masallaci ki ce ni ne waliyar wance ba.
Gaskiya.
Duk in aka buga aka buga, ko dai ya tura kaninsa ko shi ya je da kansa ko ya tura wani nasa, ba yadda za a yi a ɗaura aure ba tare da yaddarsa ba.
Haka.
Saboda haka in an zo cikin gida ana cuku-cukun ya za a yi, ya za a yi, ɗan kwabo na shigowa, sisin kwabo na shigowa, wannan yana fita yana shiga, a dinga zama ana neman ra'ayin mai gida. A dinga zama ana ba shi haƙƙinsa, ko da a ce ya yi wannan sakacin, amma musulunci ya ba shi da al'ada ta ba shi wannan martaba. Wance an kawo kuɗinta, wance an sa rana rana kaza, ka yadda? Wance za a yi kaza.
Yo Allah na tuba, kawo kuɗi ma ai ba za ma a doshe nan ba, shi bai san za a kawo ba, balantana ya san miji ko?
Za a
Eh.
Ai kaga yadda yanayin auren ma yake, ai tun farko ma sai an zo an sami maza saboda
Sai an zo an sami iyaye.
To wani lokaci ba a samun uban, uwar ake samu.
Ikon Allah.
Wani wallahi za ta aji Antila, eh, waɗanda suke ƙwace gida.
Irin waɗanda suke ƙwace gidan ke.
Ni fa nake sanan har yanzu ina da ja a gurin Malam Bashir ya daina cewa mata suna ƙwace gida.
Ina ina a bari in sauka. Bari in sauka.
Ka dinga cewa waɗanda maza suka bawa gida.
A bari in sauka. A'a, ina zuwa.
Yawwa, ni aka yi haka zan fi jin daɗin
Anti Sumayya, ni ina son in aka ban na sauka sai ku ku yi abin nan.
Eh.
To sauka, muna ji.
Kina ji na? Wani lokaci wallahi Anti Sumayya, irin wannan matan masu banga banga.
Wanda suka riƙa a gidan miji, wallahi sai su zauna, sai a zo ana magana 'ya'yan su zaunar da masu neman a falo, uban bai sani ba, a gama komai.
To fa.
Kuɗin ma in an kawo ba lallai sai an tadda shi ba, in akwai wani namiji ko wani babba sai ta arakito shi a zo a bada kuɗin, sai dai kawai shi a ce masa to ai an kawo kuɗin wacce. Irin waɗannan ɗin dai masu ƙwace gidan. Saboda haka ni shawarar da nake ba iyayen mata, idan an zo neman aiki tun daga farko har ranar ɗaura aure, ki ba mijin nan haƙƙinsa, ko da a ce ya yi sakaci kamar yadda Anti Bilki take faɗa, sakaka ya saki gidan. Ko da ya saki gidan, musulunci ya ba shi wani dama da wata martaba. A dinga ƙoƙari ana ba shi wannan damar, ana ba shi wannan martabar. Na sauka.
Wato ni Malam Bashir har yanzu dai ina da ja Anti Lami da yake cewa wai mata sun ƙwace gida kafin ma mu shiga maganar. Ka dinga cewa wa'anda maza suka saka wa gida. Amma mu ku da gidan ku ta za mu ƙwace shi? Na san akwai mata masu cinye du, wanda su komai sun yi babakere sun handame, wanda su kuma wannan akwai lokacin da take kaiwa suke wannan babakeren. Amma dai magana gaskiya, ka daina cewa mun ƙwace gida, ka dinga cewa waɗanda maza suka bawa gida. Zai dan fi daɗi daɗi.
To, Anti Sumayya, mu ba ma surkulle, amma mata suna surkulle. Za ki ga mutum ga haiba ga komai, amma an shanye shi.
Ikon.
Sai mu rasa abin da yake faruwa. Sai ka ji da an ce, Alhaji to za a yi kaza, sai ce to.
To,
Bari a samu hajiya.
Alhaji za a je kaza, sai ce to.
To ai ya
Alhaji kaza za a kawo, sai ce to.
abin ne shi
Gashi babban mutum in ya fito waje sai ya tsorata ki.
To ai dama.
Amma in ya je gida sai a dinga juya shi yadda kika san waina, Anti Sumayya.
Eh to kin ji fa shikenan haka take.
Ma
Eh, shine na ce, shine na ce, eh, shine na ce, amma in ma an shawo kanmu ana murgina mu yadda ake so, a ba mu haƙƙinmu da musulunci ya ce a ba mu, a ba mu haƙƙinmu da al'ada na uba.
juyin wani daban-daban.
Wani lokaci yar sai ta rena mutum, saboda za ta gane cewa ai baba ma bai san me ake ciki ba. Wata ma akwai wata da ma ta ce ai to ai baba ma bai san ciwo na ba, saboda haka baba ce ta san ciwo na, ni ba ruwana, saboda abin yayi yawa.
Allah dai Ubangiji ya kyauta to.
Uban an mai da shi Hotiho, namijin hotiho.
Wato ni abin da nake, kin san yadda lamari yake Anti Sumayya, za ki ga wani lokacin abu guda ɗaya ne zaka gan shi, amma kuma akwai fuska fuska da ake duba shi. Wato wannan matsala ta mutuwar aure na iyaye mata a lokacin da kuma suke aurar da nasu 'ya'yan. Wani lokacin duk da dai ga Malam Bashir zai mana, na san dole zai bayanin game da maza, zai ƙara ɗorawa. To amma wani lokacin matan za ki ga kaman kusan kashi biyu ne zuwa uku. Akwai wadda ita in lokaci biki ya zo, uba dama ya san an kawo kuɗi da komai da komai. Amma in lokacin bikin ya zo, tsarabe-tsaraben da za a fito da su a wurin bikin yar shine fa abin da zai haɗa su faɗa da mijin, a zo har mutuwa aure. Akwai wadda ita ko a yi ko a mutu, ita ba za ta ji kunya ba, da a ji kunya gara a mutu. In ma bashi ne za a ci, in ma menene dai, ita tana ganin dai dole duk yanda za a yi sai an yi wannan auren. Ko kuma a'a, an aurar da wata 'yar ƙawarta ko wata 'yar uwarta, ta ga wata hidima da aka yi wadda ita ma tana so dole sai an yi irin wannan hidimar. Shi kuma uba yana ganin ba zai yi irin wannan hidimar ba, ga iya abin da zai yi. Ita kuma ta dora masa, sai ta takun saka a cikin bikin, sai ta yi, sai ta yi. Saboda haka ana kai ya ɗaki, kin rufa mata asiri, kin kai ta ɗaki, ke kuma kin kasa rufa naki asirin, auren ya balle. Eh, musamman ma in kin sami ya aure ta dinga cewa haka fa wance kin ga ma an yi mata kaza da bikinta, ita ma an mata kaza, ke ma kuma kina son ki burge kawayenki su ce ai da bikin ya gidan wance fa an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Dan akwai wanda na gani irin wanda akan kayan ɗaki ne da aka yi fa ita auren nata i mutu. Mijin ya sa wani ya yi masa kayan ɗaki, ta ce yatta ba irin wannan kayan ɗakin za a kai mata ba, ga irin kayan ɗakin da yatta take so. Aka yi masa lissafin kuɗaɗe masu yawa. Miji shi kuma ya duba ya auna ya ga cewa fa in ya gama bikin yan nan zai fa ci gaba da hidindimin gida da sauran ƙannanta, saboda haka ba zai tattare duka tattalin arzikin sa ya ɗure wa yar ta tafi kuma su zauna a wahala ba. Ya ce shi bai yadda ba. Aka yi ta faman tashin hankali, aka yi ta wane ne, aka yi ta waye, ƙarshe dai aka zo aka kaje aka yi aure. Ta can kayan ɗakin da ya zo ta ce ba ta so, aka je aka ci bashi aka saka, aka saka, har ma wai idan yan zo sun an zo wanda suka kai amarya aka dinga yan uwanta suka dinga yi ɗakin uban ne gashi nan iya abin da ya mata kenan.
Iya abin ya zama abin wani magana.
A o eh magana haka ne.
Ya zama na sai rigima ta shiga tsakanin 'yan uwan ubanta da kuma 'yan uwan uwa, suna ganin su an raina musu wai abin da ɗan uwansu yayi.
An rena da na uwar wasu yayi.
Walla aka yi ta wannan har sai da dai auren matan nan ya mutu, hankali ya kwanta.
Ai kin ji, to ai ka ji wa gari ya wayewa.
Har sai da wannan auren matan ya mutu, hankali ya kwanta.
To ai dai ana tafi.
To akwai irin wa'annan.
Shi bai isa ya magana ya ce ga abin da za a yi ba.
Eh, ita ai wai dan sai ta burge ne, ita burgewa take son ta yi wa
Ai kin ji Anti Sumayya.
Haka ne.
sauran mutane.
Shi a matsayinsa na mai gida mijinta, mijin uwar ya, bai isa ya ce ga abin da za a yi ba saboda ita tana ganin ta zama mai gidan ma.
Ita dai tana son ta burge ne.
Ta yauwa tana so ta burge, tana so
A'a,
Burge
kuma a yi mata abin da
Anti Sumayya, in ta yarda tana ƙarƙashinsa, me zai hana ta ƙi saurararsa a kan nasihar da zai mata a matsayin mijinta, a matsayin mai gida?
a yi mata abin da take so. Ta karɓi uzurin shi kan ga abin da nake da shi, ga abin da nake da shi, ga abin da nake da shi.
A tafi ƙarfinsa ne ai nuna take tafi ƙarfinsa, don haka abin da ita ranta yake so za a yi.
To ka san irin wannan ai akwai wadda
Shi kuma tunda Allah ya mallaka mai saki ya samu sauƙi, daga ƙarshe in an gama duk rigimar an gama sai ya sallame ta.
To, ai ka gani wa gari ya
Ka ji fa.
Ito ai kin ga an
wayewa.
Wata ka san irin
gudu ba a tsira ba
Shi ne.
wata ka san irin wannan
kan biki saboda kayan ɗaki ita.
kayan ɗaki. Yo wata ai akan abincin bikin ma sai an samu matsala fa tun kafin a je ko ina.
To kuma wata akan ma mijin ne.
To,
Shi miji yana so ‘yarsa ta auri wani, uwa kuma ta dage ita kuma ba.
to, ta dage ita kuma ba wannan take so ba, akwai wanda take so.
Shi kuma wani sai ya ce to in dai ba za ta auri ni wanda nake so ba, to sai dai dukanku da ke da ita ku yi tafiyar ku.
Ta ku tafiya ku ta ku
To
To kaga shi ma
min gida.
kin ga a nan ɗin ma dai
Kaga nan shi ma dai
kafiya,
an ƙi bashi
kafiya.
eh, haɗin kai, eh,
wannan darajar da hurumin da Allah ya bashi na mai faɗa a ji a gidan.
haka.
Duk lokacin da iyayenmu mata suka ce su gaban kansu za su yi, to dole a daga ƙarshe rai ya ɓaci.
To ni akwai da na gani ma irin wannan Anti Lami, wala akan abinci ne ita ma auren ya mutu. Abincin bikin.
Abincin bikin?
Ta ce sai ya raba abincin bikin, ya ba ta kuɗin da za ta dafa nata da ƙawayenta da jama'ar ta daban.
A'a,
Wa'yancan ita kuma tana da uwar gida, su ma a musu abincinsu daban da danginsa.
a ba su, a'a, ka ji fitina.
Ita nata saboda ita tana da manyan ƙawaye, tana da waye za su zo daga wani gari za su yi, saboda haka eh ita tana da wani abu na daban da take so.
Ko masu kuɗi ko ‘yan boko, shi ne dai zancen.
Shi kuma ya ce gaskiya ba zai kashe kashe ba. A gaya masa abin da za a kashe na abinci gaba ɗaya ya ɗauka ya bayar lokaci guda, amma ba za a ce ya ba da wannan a dace ya ba da wannan ba, yana da abubuwan yi.
A yi abinci, iya bayar.
Ta ce ita san ba haka ba. Aka yi ta rigima, aka yi ta rigima, ta ciyo bashi aka yi abinci aka ƙare.
To, ka ji ko?
To kuma bayan biki masu kuma karɓa kuɗi dole su dinga sallama suna a ba su kuɗinsu, a ba su kuɗinsu, kuma babu kuɗin.
Sosai kuwa, sosai kuma babu.
Saboda haka akan wannan jelan dai na bashi dai da aka sa shi biya, akan haka ya bata takardarta ta tafi.
Ba zai iya ba.
To ni kuma sai na rasa ganewa, to ina amfanin ke kin tafi kin kai yake ɗaki kin mata gata. Ke kuma naki gatan kin sa cikin gurguɗe shi da ƙarfi da yaji.
Yauwa ke kuma, kuma me ta nuna wa ‘yar tata?
Ita ma abin da za ta kenan ai yar.
To,
Ita ma irin wannan abin da za ta kenan.
Anti Lami, kin faɗi wasu wani abu guda biyu manya. Riƙan nan da mata suke yi yau, ko dai ta riƙa ta zama 'yar boko ta kai wani matsayi a gwamnati, ko kuma tana da abin hannunta, shi ko mijin ɗan uwana ne. To in aka yi haka,
to ai ɗan uwanka ne ma yana da kuɗi ai.
a'a ni ai kin san malamin makaranta.
A'a, kana da kuɗi. A'a, ta malamin makaranta kuwa ai shi da ku ne da
Ku kuke da kuɗin ku.
Kina ji na Anti Lami?
kuɗi.
Eh.
Sai ta dinga ganin cewa wai meye ma sai an tambaye shi.
A dama irin wannan ba a tambaya gaskiya.
Abin da muke faɗa shine ai Allah ya yi hankalinmu daban-daban, tunaninmu daban-daban.
Haka.
Shi Allah da ya ce maza su jagoranci gida akwai dalili. Mijin nan ko da a ce abin nan ne mijin ta ce ne ko kanta ce ma, akwai wani lokaci da wallahi tallahi umarninsa yana da amfani,
Sosai.
Sosai,
shawararsa tana da amfani.
Sosai.
To amma sai a ma rufe shi gaba ɗaya ya zama kamar wani almajiri.
Ai wato Malam Bashir kanna katse ka Malam Bashir.
Tunda abin da ke faruwa shine ce Anti Lami, abin da ke faruwa shine wani lokaci mata cikin zaki ga kamar girma da arziki suke wa yara hidima, ai ta wa yarinya kaza, ai ta yi, ai ta yi, tunda akwai halin. Amma kuma wai da uban ya ce kai kaza ban yarda da shi ba, shikenan sai fitina. Kuma wallahi duk girman mace, duk mukaminta, duk kuɗinta, duk ran da ya ce ga takarda ki tafi, wallahi sai kin ji ba daɗi.
sosai dole.
A dama kuma ai wajibi ne wannan.
Wato ni Malam Bashir da kai magana cewa irin gidaje duk dole a ba namiji ya ba da dama ya faɗi abinsa.
A bashi girmansa,
Ya bashi girmansa, kuma duk gidan da ba a sami irin wannan ba. Wato duk gidan da aka ce wannan gida ne na zaune da iyali da komai, aka ce kuma namiji bai isa ba, shi da yake shugaban gidan bai isa ba. To sai ka ga to sai ka ko ma menene dai, in dai in ma yana da abin duniya, ai akwai masu abin duniya, amma ita ta kanka ne.
Saboda ba shi da abin duniya.
Ka san yanzu mata wasu sukan yi wannan, kan mu shiga wani zancen, sukan yi ya ake cewa wani gangan ko ita tana da manyan 'ya'ya, za ta ga cewa ba ta da buƙatar shi yanzu. In ka ji an buƙace shi, to magana ce ta ya kawo kuɗi. Su ta haɗa wani kaman wani abin nan Eh, ta haɗa dai wani abu da ita din 'ya'yan ne zaka ita sai da ta da 'ya'yanta.
Da masu irin naku.
Abin da ta ce ita shi kawai abin da zai yi akan 'ya'yan nan ya ba da kuɗi, amma shawara komai ta sai abin da ta yanke. To yawanci irin waɗannan gidajen da zaka tarar cewa mace ce take da sai a cikin gidan, ita za ta ce a'a, to zaka sami 'ya'ya babu tarbiyya, zaka sami 'ya'ya babu da'a, saboda wanda aka ba jagorar gidan ya jagorancin.
An ce bai isa ba.
Wataƙila ita ma ba ta da tunanin.
Ita din to ai dama ba za ai ba za ma ta iya ba, tunda ta bar huruminta, ba ta tsaya huruminta ba, ta ce da aikinsa da nata da za ta hada ta yi shi.
Balle ta ɗora su
To shine wannan. Amma kin ga kamar yanzu wannan matar, still akwai mace irin kuma wadda ita ba ta da kuɗin da za ta yi biki na yatta irin na wance da ta yi ko Hajiya Dije ko Hajiya ce da ta yi, kuma ita ma tana son lallai fa sai an yi wannan hidimar a gurin bikin yatta. To ita wannan shi mijin bai sani ba ne, Anti Lami, sai a ci mai bashi.
Ai, kaji kuma.
Zai ga ana ta hidindimu, ana ta hidima.
Ai mun saba a ci mana bashi.
Wallahi sai a ciyo masa bashi.
A sa mu a rigima.
A ciyo masa bashin da ya fi ƙarfinsa.
In kai magana a tubure a ta kumburi.
To, kin ji?
Kana ji kana gani sai ka biya bashin nan.
To ya za ka yi?
To sai a ciyo
Dan a zauna lafiya.
Yawwa.
In aka ƙure ka kuma to.
Sai a ciyo masa bashin. Sai a ciyo masa bashin da ya fi ƙarfinsa. Don akwai yarinyar da na gani an saka mata komai a cikin gidan, an saka gado, an saka komai da komai, duk an masa, aka ma mijin lulluɓin biri da kan kare ake cewa ha. To shikenan, kuma bayan biki yan bashi kuma suka yi sintiri, a taho a taho a zo a biya kuɗin bashi. Ita ma dai akan wannan ce ai shi bata gaya mishi bashi aka ɗauko ba, shi ga iya kuɗin da ya bata na ta yi kaya, tunda ta amince cewa ita za ta yi kayan gado, shi bai iya zaɓe bai ce ga kuɗin ku, ku je ku yi kaza, ku je ku yi kaza. To kuma da ya bayar sai kuma ya ji zancen bashi, bashin da ya ake bin sa har ya linka ma abin da ya bayar din. Ya ce a'a, shi fa ba da shi ba, sai dai in tafiya ta sai da kayan yar ɗakin nata ta biya kuɗin. To fa shi ta ma a wannan abin ana ta gardama, ana ta takaddama fa, a nan wannan auren ya mutu. To kin ga irin wannan daki daki aure na ta yawan mutuwa, kamar yadda nake faɗa, ke kin rufa wa yake asiri, kin kai ta gidan miji, ke kuma naki asirin ya tonu, kin tumɓuke auren gaba ɗaya. To kin gani, kin tumɓuke auren, shikenan. Dan Allah ina daɗinta inda miji ya san cewa da yake zuwa zance gidanku yake zuwa ya ga mahaifiyarki, yanzu kuma kina son ki ga mahaifiyarki sai ya ɗauke ta ya kai ki gidan iyayenta, sai kuma ki gaya masa ki ce ai auren su ne mutu da baba. Kin ga ai abin ya zama wani iri kuma babu daɗin ji. Saboda me? Saboda auren mu.
Anti Bilki, ya kamata ku da kuka ƙwace gidajen nan kusan da wasu abubuwa.
Wato
Mu yanzu mun ƙwace gidaje.
Mata.
To mata.
Waɗanda suka kwacen, ba kowa ba, waɗanda suka ƙwace gidan su san da akwai abubuwa guda biyu wanda ba za su kauce musu ba a rayuwa.
To.
Addini da al'ada. Duk inda kika kai da ƙarfinki, duk inda kika kai da ƙarfin kuɗinki da iri dabaranki da girman 'ya'yanki, ko da akwai ministoci a 'ya'yanki, ki sani cewa mijin nan naki shine a sama, shine a haƙƙo a saurare shi duk lokacin da wata matsala ta tashi. Ba a ɗauka cewa tunda Allah ya ba da dukiya ko kuma Allah ya baki wata dama, ba ta dukiya ba, ta 'yan dabaru da surkulla da aka saba, ki ce wai kuma shi ya zama bai isa ba.
To, a fakaicen dai ba wai an fito an ce ba isan ba, amma dai a fakaice dai ana nuna kamar abin da ya dai cewa akwai wani abu wanda ya kamata a ce an yi shi sama da wannan. Eh, shi ne.
Abu biyun nan dai su din a dinga lura, ina kira ga mata. Akwai addini, akwai al'ada. Dole ɗaya in ka fi ƙarfin ɗaya ba za ka fi ƙarfin ɗaya ba, in ka fi ƙarfin al'ada ba za ka fi ƙarfin addini In ka ma in ka nuna ma ka danna addinin, al'ada sai ta tona ma asiri.
ba, ba zai yiwu ba.
Sosai kuwa.
Kamar yadda kika ce, maimakon a je gidanta Tana hura hanci gidan mai gidanta, ga falo ga waye, in ta koma gidansu duk girman gidansu mutuncinta ya zube.
To, Haka ne man. To miji inda shi yadda yake zuwa zance gida yake zuwa ya tarar da mama.
Mara aure ce.
Yanzu za mu je gurin mama mu gaishe ta, mama
Mama kuma to kuma an ganta a
Tana
kuma aure ya mutu
wani gida daban.
wajen baba.
wani gida daban. Me yake faruwa? A aurenta ne mutu, me ya jawo? Akan wannan, akan wannan.
Subhanallahi gaban wani auren nan.
Wani daga nan zai dora zai ga ashe daman babu ko a ce hankalinta kaɗan ne, ashe kaza, ashe kaza, sai ki ga abin da ya lalace.
Sosai.
Kuma a wani a nan namijin zai ce to shikenan, tunda halinki ne haka wance, cikin biza a ɗaya inda wasu 'ya'yan wanda ba a aurar ba bayan ta rabu, to idan fa aka tashi auren 'ya'yan wallahi sai dai ta ji a waiwai.
Shi kenan kuma an siya wa ɗa wani abu daban. A wai sosai kuwa, don koyi da ita ba zai ba.
A waiwai Ba zai da ita ba. A waiwai sai dai tana kallo a ɗauko wata matar ta yi masa duk abin da za ta masa.
Ba zai yi da ita ba balle ya nemi shawararta. Ta masa sosai.
Idan gidan ta zo ma haka za ki ga tana can gefe, kuma nan mutane kuma a dinga wani bai kyauta ba, ya wulaƙanta uwar 'ya'yan shi, ke kika fara ja fa aka yi haka.
Haka ne. Haka.
Idan kuma a'a mai zuciya ne irin wannan zai ce to shikenan, haɗa kan 'ya'yan ki tafi da su gaba ɗaya, tunda duk haka zaki musu duk halin su ki ji.
Kin ga al'ada ta tona asiri.
Sai kuma a bakki to ka gani, sai kuma a bakki da 'ya'ya kuma ki zo kina ta faman wahala. Lokacin aure ya yake kai ki komo ya baki kuɗi yanda ya saba baki, bayan ba za ki iya ciyo bashi baki ta zagin shi kina bai kyauta ba, ya baki da 'ya'ya, ya baki da wahala. To gaskiya fa a nan iyaye sai sun fa kula sosai. Ba zai yiwu a ce rayuwar da aka yi a gidan wane ita za a yi a gidan wance ba.
Ita za a yi gaskiya ne.
Rayuwar gidan wane daban, samun wane daban, yanayin tsarinsa daban. Akwai wanda nake ga idan ya samu kuɗin shi ma shi bai ki a kashe cikin sati ɗaya ba gaba ɗaya duka, kuma sauran lokacin ma za a wahala a wahala.
Sosai. A wahala sosai.
Akwai wanda kuma zai ga shi in ya samu ya fi son a tattala, baya son ya shiga cikin damuwa. To kowa tsarinsa daban, abin da wancan ta yi ta sha, dan wata sai ta fi tsarin ma ta sha.
Sosai.
To wata fa idan ta yi fa ba inda za ta.
Ina wani in yi rawa ya samu kuɗi, wani duka zai
Yau
Wani ya duka zai.
sha.
to wannan abubuwan da muka kasa ganewa cewa rayuwar gidan Hajiya Zainab daban da ta gidan Hajiya Juwairi daban, ita muka kasa ganewa sai mu ɗauko mu haɗa. Na je bikin gidan wanci, an yi hidima, ta aurar da 'ya'yanta, an yi kaza, an musu gwal, an musu waye, an musu kaza.
An yi kaza kaza.
Ni ma yanzu 'yata da zan aurar da ita sai na irin wannan abun da wance ta yi.
To.
To da an zo a nan gurin sai ki ji labari ya sha bamban, an ɗaukar wa kai fitina.
An ɗaukar wa kai fitina.
Sai ki ga aure ya mutu, mutuncinki ya zube a idon mijinki da danginsa, gazance a 'yan uwanta ma guri guri.
Ga zance a 'yan uwanta ma. A zo a ringa cewa to ta ja a kanta, ai gashi nan, watakila ba har da masu zuga ta su dinga to ai maganin ta kenan, gashi nan an ce ta je ta yi kaza to yanzu wa gari ya wayewa.
Ai ai to ai dama kin san mu Anti Lami a cikin irin wannan abubuwan da suke faruwa na gidan aure gaba ɗaya, idan kin ga an yi yiwu aka ana ba a kyauta ba wani ba, to wajen ziga ne.
Sosai kuwa.
Idan za a ziga mace ne shine za a taru a dinga aiko wance bata ki aika kaza da kaza, ai dan me za a miki kaza, amma da an ce sakin ya zo sai kuma kowa ya matsa.
Kuma Anti Lami, duk in kika ji ma ana ziga mace tana burtsewa, wallahi ta shata mijin ƙwarai ta mora.
Haka.
Shi haka.
In dai kika ji ana wannan, tana gidan mijinta ne asirinta a rufe, shine ma ake zuwa a zigar. Da ran da ta bar gidan mijin kowa guduwa zai.
Ba mai shine ai ba mai zuwa ya zigan ma ai.
Sosai, sosai kuwa. To, masu sauraron mu, lokaci ya kawo kai, za mu gintse a nan kuma sai idan Allah ya kai mu gobe kwaje mu ɗauke da wani sabon shirin. To a madadin Malam Bashir da kuma Malama Bilkisu.
Assalamu alaikum.
Jama'a assalamu alaikum.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.